Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wa salamu ala nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Masu kallo da sauraron mu cikin wannan tasha ta Al-Irshad TV mai albarka, wanda kullum takan kawo sanannun malamai a wannan sashi na ƙasa Najeriya har ma da Afirka. Wannan tasha yau ta yi babban nasara ta samun wato mataimakin uban gayya uban tafiya, mataimaki wato Waziri Sidiki, mataimaki na ɗaya Ashek Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, wanda ƙarƙashin ofishinsu ne ake wannan aiki na samina. Gashi kuma mun samu dama a ƙarƙashin wannan muhadara da ake yi, ya ba mu lokaci takaitacce domin gabatar da wasu darussa. Akramakumullahu, muna maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kowa ya ji muryar malam na sani ya tabbata za mu samu abubuwa na fa'idodi da sauransu. Farko abin da nake so in gabatarwa da malam, gashi ofishinku ne yake raba wa'annan manyan maluma za su tafi tafsiri ƙasashe daban-daban, har sama da mutum 660 da wani abu, wanda kuma daga ofishinku ne. Malam, menene hikimar raba wa'annan maluma kuma a wannan wata na azumin, wato wanda za su tafi tafsiri a cikin wannan wata na Ramadan? Ko me hikimar yin haka, a ɗauko wannan a kai shi can, a ɗauko wancan a kawo shi nan?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka, 'yan uwa al'ummar musulmi kusa da nesa wayanda suke tare da mu a wannan gidan talbishin mai albarka Al-Irshad, na mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Deputy Director ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, kamar yadda Alkur'ani ya ce, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, in ka ƙirga ni'imomin da Allah ya mana na ni'imomi, ba za ka iya ƙididdige su ba. To idan muka ce za mu ƙirga ni'imomin da wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta kawo ma Najeriya ko ta kawo ma Afirka ko duniya ma gaba ɗaya, wallahi ba za mu iya tantance abubuwan ba. Yanzu da kai misali da maganar ainihin posting ɗin malamai masu tafsiri, bari in buga misali. Yusuf Sambo Rigacikun da yana tafsiri ne a Rigacikun, sai wani lokaci shugaban majalisar malamai ta ƙasa sai ya posting ɗina Sokoto. Kaga da na je Sokoto, ko da da muna haɗuwa da mutanen Sokoto a guraren wa'azi ko a fagagen aiki, to yanzu zamana na wata ɗaya a Sokoto, na ƙara sanin wasu mutane wa'inda da ban san su ba, kuma na ƙara ganin jajirtattu masu tsayawa su yi ma ƙungiyar aiki a jihar Sokoto, wanda da kawai haɗuwa muke wajen wa'azi sha kawai a wuce. Sai kuma aka sake posting ɗina Niger State, can ma na ga haka. Sai aka sake posting ɗina Kano, can ma na ga haka. Sai kuma aka sake posting ɗina Gombe, can ma sai na je na haka. To kaga ta wannan dalilin, aƙalla ko da jihohin nan huɗu kaɗai kurin na tsaya, to na ƙara samun wasu baƙin mutane waɗanda suka sanni na san su, muka zama 'yan uwan juna ƙarƙashin zumuncin da wannan ƙungiya ta haɗa, wanda da ban san su ba. Kaga mun samu wani abu daban a nan. Na biyu, zuwa na can a matsayina da suke ganin ina national level, zan saita wasu abubuwan da da ba su saitu ba. Inda kila malamin garin ko shugaban malaman jihar ya tsawatar ba a tsawatu ba, to ni a matsayina na wakilin malam kuma mataimakin malam, to in na yi magana ba a gyara ba, sun san zan ɗauko maganar in kawo ma shugaban majalisar malamai na ƙasa. Tsohon shugaban ƙasa Abdulsalami Abubakar, Allah ya ƙara mai lafiya.
Amin, amin.
Wata rana ni da shi yake gaya, ya ce, "Malam, daga cikin abin da kuke yi wanda yake burge ni, yake bani sha'awa, sai a ɗauke malamin da ke zaune a Kaduna sai a kai shi Lagos tafsiri, sai a ɗauko na Lagos a kai shi Sokoto, sai a ɗauko na Sokoto a kai shi Maiduguri ko a kai shi guri kaza. Ya ce wannan tsarin naku yana ƙara bani sha'awa, yake burge ni, yana burge ni. To ni a fahimta ta, wannan tura malaman da ake yi, to akwai hikimomi da ke ƙunshi a ciki na ci gaban aiki, na sanayyar juna, na ba da shawarwari da sauransu. Kila in ka saurari wani abu da na faɗi jiya a wajen lakcata, lokacin da na je jihar Gombe, sai na ga wani abun da ban gan shi ba a sauran jihohi, sai na fantsama abun a wajen taron nan. Don me? Domin wasu su koyi da wannan abu. Kaga da na je can, 'ya'yan shugaban majalisar malamai na jiha, Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, sai su dungumo da yaran da mazansu da 'yan matansu su zo gaba ɗaya masauki na, su zo su gaishe ni. Bayan sun gaishe ni kuma su ce masu nasiha. Haka Alhaji Musa Jiji, haka shi ma zai kwaso 'ya'yan shi. Akwai karatun da nake yi bayan asuba wani lokaci, haka zai ɗauko su ya zo da su gidana a saurari karatu. Haka kuma su ma yaran za su zo gaba ɗayansu, mazansu da matansu. Bayan sun zo sun gaishe ni, su ce kuma suna buƙatar masu nasiha. Haka 'ya'yan Malam Aliyu Bara, haka 'ya'yan daraktan 'yan agaji na ƙasa, haka duk 'ya'yan Malam Bashir Umar Kashare. To kaga wani tsari ne na ga su suna da shi wanda sauran jihohin da na je ban gansu da irin wannan tsarin ba. Sai na fantsama wannan maganar a wajen taro don su ma sauran jihohi su yi koyi da irin wannan. To kaga akwai hikima. Kuma akwai wata kalma da Bahaushe ke cewa, ido wa kare na, ya ce wanda nake gani kullum. Yanzu idan akwai wani babban malami a Gombe wanda ma kila a karatu ya fi ni, ko a Kano, ko a Mina, ko a wata jiha, kila ya sha faɗin abu kaza kuskure ne, an ƙi bari.
Gaskiya ne.
To amma albarkar ni baƙo ne, in na je garin, to sai kaga ina yin magana ɗaya, biyu, uku, sai kaga an nisanci abu saboda albarkar kasancewa ta baƙo. Abu na gaba har ila yau, ƙarƙashin wannan kalma ido wa kare na, ya ce wanda nake gani kullum, yanzu idan aka tura ni wa'azi ko tafsiri wata jiha, sai ka ga mutanen da za su taru a gurin saboda shauƙi da ɗokin nike wa'azin, sai ka ga yawansu ba su kirguwa. Amma in a garina ne, gidana ne, inda an saba da ni, na saba da su, sai ka ga ai su suna gani ni ɗan gida ne, kullum suna tare da ni. Saboda haka ba za su zo ma su cika wajen karatun ba kamar yadda wasu za su cika. To kaga akwai hikimomi daban-daban na tura malaman nan tafsiri garuruwa. Saboda haka gaskiya wannan ƙungiya ina alfahari da wannan aikin alkhairi da take turawa ana yi. Ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara gwaɓaɓa gwiwar shugaban majalisar malamai ta ƙasa, domin wani lokaci, Allah shine shaida, ni na fi so in yabi aikin shugaban majalisar malamai a lokacin da ba gaban shi nake ba. Wallahi billahi na fi jin daɗi, domin na sha faɗi in ce yau inda Sheikh Ismaila Idris, inda Allah yana dawo da waɗanda suka mutu duniya su ga aikin da suka bari, to duk wani fagen aiki da Sheikh Ismaila Idris ya bari kafin ya koma zuwa ga Allah, to yau in ya zo ya iske aikin yadda ya ci gaba, sai ya yi ma shugaban majalisar malamai addu'a ta musamman. Ɗauki Sunna Hospital, yanda Sheikh Ismail Idris ya batta a da, yanzu haka take? Ɗauki makarantar alƙali, yanda da Sheikh Ismail Idris ya batta, yanzu haka take? Ɗauki musabakar karatun Alkur'ani, yadda da Sheikh Ismail Idris haka take? Ɗauki abubukan ƙasa, yanda ya basu da haka suke? Ɗauki wannan seminar da ake yi don tura malamai, yanda Sheikh Ismail Idris ya batta a da, yanzu haka take? Kowane aiki zaka ga an yi modernizing nashi, an ci gaba da abubuwa. Saboda haka wato an ci gaba fiye da kima. Kuma tsakani ga Allah, ni a iyakar fahimta ta, Wallahi malam ya sauke nauyin amanar da Allah ya dora mai. Iyaka kawai mu ƙara mai addu'a, mai ma iyayensa addu'a, mai ma zuri'arsa albarka, a addu'ar albarka, Allah ya ƙara tsare su, kuma Allah ya ƙara ɓuɓɓugar da waɗanda su ma bayan baya raye za su ɗauki nauyin ci gaba da yin ayyuka. Amin.
Daga ƙarshe, akramakumullah, akwai 'yan kwamitin tafsiri da 'yan kwamitin masallatai, wanda kira za a musu wurin kyautata wa masu tafsirin nan da kuma 'yan kwamitin masallaci wurin tsaftace masallaci da gyara da sassa?
To ni, deputy director, kafin mu kawo kan wannan gabar, shi kanshi mai tafsirin, ni ina so malaman tafsiri da ake tura su jihohi, garuruwa, local government, don Allah, don girman Allah, su yi haƙuri su je su sauke nauyin amanar da aka ɗora musu. Na biyu, su daina yawace-yawace a cikin gari wanda bai da amfani. Ni da aka tura ni tafsiri, ya kamata in zo in zauna in yi bincike. Bayan na yi binciken surar da zan karanta, in surar nan tana kunshe da wasu hukunce-hukunce, in koma in bibi wasu hadisai da littattafan fiqh, in gano hukunce-hukuncen da waɗannan ayoyi suke. Yaushe ma nake da lokacin yawo?
Allahu akbar.
To maimakon wannan, mu waɗanda duk ya zai tafsiri a wani gari, to ya tsaya ya ba Alƙur'ani haƙƙinsa, kuma kada ya kunyatar da wannan ƙungiya, kuma kada ya amsa tambayar da ya san bai sani ba. Yana iya buga waya ya nemi ƙarin bayani daga wani malami da ya san ya fi shi fikira akan wa'innan. To in ya tsara wannan, kuma ya tsara mutuncinsa. Kada malamin addini, ka je aikin jihadi, kila ma mutanen nan talakawa ne, ka ce a'a, dole kullum sai sun kawo ma kaza, sai sun kawo ma nama iri kaza, sai sun kawo ma nau'in abinci iri kaza, sai kaza. A dalilin yin wannan, kai da ka je yin aiki na da'awa, me ya kai kama maganar nuna kai jin daɗi ka zo yi?
Allahu akbar.
Kuskure ne wannan. In mutum dai yana da wani rashin lafiya da likita ya hana shi kada ya ci abinci iri kaza, wannan kuma daban. To amma mutum ya ƙaurace ma irin wannan, ko kuma roƙe-roƙe, a gidana an aiko ɗana bai da lafiya, matata waye waye, kullum ka ɗora ma shugabanni nauyi, kuskure ne wannan. Su kuma, kamar yadda ka ambata, su 'yan kwamiti, su kuma ya kamata su kula da wani abu. Malamin nan, kamar yadda wani daga cikin 'yan majalisun nan ɗazu ya faɗi, malamin nan ya baro gidan shi, ya baro iyalan shi, ya baro gurin kwanan shi. Ai shi ma yana son huta, yana son jin daɗi, amma ya taso ya baro gidan shi don ku ya zo ya karantar da ku, ya kusanto da ku zuwa ga aljanna. Amma kuma ɗan abin da za ku kula da shi na abincin shi da ɗan abin da za ku bada ya ban ma iyalansa ya gagare ku. Ai akwai abin kunya a cikin wannan. To ya kamata su 'yan kwamitin su kula da ire-iren wa'innan abubuwa. Yau in aka ce na fito aikin addini zan kwana 7, bisa misali, sai ka tanada mun abincin sati 2 ko sati 3, me laifinka? Ai ka ƙara ƙarfafa mun gwiwa ne akan aikin da nake.
Haka ne.
Bayan na yi kwana 7 ɗin nan kuma in koma gida in samu reserve na abincin sati 2 da zan sake ci kafin kila in sake fita wani aikin. Kaga ka ƙarfafa mun gwiwa akan wannan aiki. Kuma in ka ciyar da ni, ka ciyar da iyalaina da 'ya'yana, ai kai ƙarin sadaka ne da taimako za ka samu daga gurin Allah. Haka harkar tsaro ɗin nan da aka ambata, yaushe malaman tafsiri za su bi gurin tafsiri da duhu, ba security? Kuskure ne wannan. Yaushe malaman 'yan kwamitin tafsiri za su bar gurin tafsiri ba wadatacciyar amplifier, ba wadataccen microphone, ba wadataccen sufiku, ba wadatattun kayan sautin da zai kai sako zuwa guri mai nisa? Haƙƙi ne ga 'yan kwamiti su tsaya su tabbatar sun sa kyakkyawan haske da fitilu inda 'yan agaji duk inda wani mugu ya makale za su iya ganin shi, su sa wannan. Sannan kuma su inganta gurin da kayan sauti, sannan kuma su inganta masallacin da tsafta, har toilet ɗin gurin da sauran gurare yadda yake duk wanda ya zo zai nishaɗantu da inda yake jin sauraron karatu.
Wannan zai taimaka ƙwarai ƙwarai da gaske. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka a kan wannan nauye-nauye da wa'innan ayyuka na alkhairi da take. Allah ya
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu, kun ji dai inda wato tattaunawar tamu ta alkhairi ta kasance da malaminmu, jagoranmu, mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na ɗaya, kuma Wazirin Sudiki, wanda kuma ya zamanto cewa ofishinsu ne yake tura wayannan manyan maluma namu zuwa wurare daban-daban har da ƙasashen waje don gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ina fata kun ji wannan darasi da aka mana. Maluma, ina fata za a kiyaye. Masu jan baki, ina fata za a kiyaye. Kwamitin masallaci, ina fata za a kiyaye. Mu ma 'yan agaji, cikin umarni da malai bamu, muna fata za mu kiyaye da lura da kasancewa masu kiyaye abubuwa da harka na tsaro kamar yadda aka mana umarni. A madadin wannan babban malami namu, jagora, wanda ofishin su ke raba wannan tafsiri, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo daga cikin ne Ibrahim Shabi Ishaq, da kuma wanda ya sada mu da ku, wato kurmaninmu Alhaji Abubakar Shehu, nake cewa Allah ya sada mu a shiri na gaba, kuma ayi azumin watan Ramadan lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.